Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau Alhamis. Yau muna ranar 21 ga watan Janairu na sabuwar shekara ta miladiya ta 2021, wacce ta yi daidai da ranar 8 ga watan Jumada Sani shekara ta 1442 ta hijira. A hali yanzu muna cikin daren Juma'a 9 ga wannan wata. Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya samu kammala baraguran da ya yi zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ɗazu-ɗazun nan ya samu dawowa a nan gida Nijar tare da tawagar da take mara masa baya. Ya samu kyakkyawan tarbi a filin jirgi na nan babban birnin Yamai kamar haka. Kwamitin nan da aka girka wanda ya harhaɗa wato ministoci daban-daban waɗanda ke kula da sha'anin ƙoshin lafiya a Nijar a ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Brigi Rafini. A ranar yau ɗinnan kwamitin ya gudanar da wani babban taronsa domin yin bincike akan inda aka kwana daga ita wannan cuta, dangane da ita wannan cuta ta coronavirus, da kuma irin matakan da gwamnati ta ɗauka, musamman ma matakan da suka shafi samo wato allurar rigakafi domin yin kariya zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar dangance da wannan mummunar cuta. Nana Zainabu Amadu ta faɗa mana wannan rahoto.
Taron, wanda shine na farko a wannan shekara, an tattauna ne akan ƙudurori guda huɗu masu mahimmanci. Shugaban gwamnati Firaminista Brigi Rafini, wanda yake shine shugaban kwamitin na yaƙi da cutar coronavirus, ya fito fili ƙarara a gaban jama'a inda ya bayyana cewa lalle dai kan wannan ƙudurori guda huɗu da aka ɗauka masu mahimmanci. Na farko dai, sanya dokokin matakan daƙile yaduwar cutar ta coronavirus. Na biyu, ƙarfafa tsarin kariya daga kamuwa da cutar ta coronavirus ta hanyar dokokin da gwamnati ta shata, musamman ma saka takunkumi, tsabtace hannuwa ko muhalli da dai sauransu. Na uku, a taron an bayyana cewa za a ɗauki ƙwararan matakan hukumta waɗanda suka yi sakaki ko suka yi watsi da matakan da gwamnati ta ɗauka. Magatakarda na ofishin ministan kiwon lahiya, wanda yake ɗaya daga cikin mambobin kwamitin, ya yi ƙara mana haske kamar haka.
Yau taro wanda muka yi na shahi 23 ne, kuma ya kumshi babban mai matakaiya na yadda za mu samu murkushe wanga ciwo na coronavirus. Mutane ba su kiyayewa ga wannan matakaiya wanda gwamnati ta ɗauka. Saboda haka nan ne gwamnati ta ce wannan taro da muka yi na yau ya kamata a ƙara matsa ma matakaiyan nan. A cikin wannan dekire sai aka ce a gayi duk wani lahani wanda mutane suke ɗauka akan rashin kiyayewa da wannan matakaiya. Kinan duk wanda bai kiyaye ba, wanda ya ƙi ya yi aiki da wannan matakaiya, wani irin matakai ya kamata a ɗauka mishi. Kowane mataki ya kamata a kawo gyara yanda za a matsa mutane su kiyaye da wannan matakaiya. Bayan wannan kuma mun yi zance saman shaushawa ta wannan ciwo na COVID. Ita ma nan da muka zo aka yi wannan taro aka diba, lalle kai Abubuwa diya sun gangamu, muna bisa hanya ta yadda za mu samu wannan shaushawa da gaugawa. Firayim Minista ya ba da umarni, ya ce mana mu yi maza maza duka wannan gyare-gyare wanda ya kamata mu yi, mu kare su, yadda nan cikin 'yan kwanaki kaɗan na za mu samu wannan shaushawa cikin ƙasarmu, kuma mu fara shaushawa a gaugawa.
Tsarin yin shaushawar zai fara kamar haka: su da kansu likitocin, sannan 'yan mulatin da suka kamu da cutar ta coronavirus, da ma masu fama da wasu cututtuka na daban, da tsofaffi waɗanda suke gajiyayyu, sannan jami'an tsaro. A zo ga maniyyata aikin hajji, su ma dole ne sai an yi musu shaushawar rigakafin cutar ta coronavirus. Sai kuma a zo ga mushinan makarantun boko da ɗaliban ƙananan makarantu da manyan makarantu da ma na jami'a. Duka wannan gwamnati ta yi shi ne don saboda ta ba da kariya ga al'ummarmu ta ƙasar Nijar, saboda ba su damar zama a cikin ƙoshin lahiya a zamantakewar rayuwa.
Daga nan ya mai sai mu isa a jihar Difa, inda ministan da ke kula da al'amuran sufuri na wucin gadi, Sadu Saidu, ya kai wata ziyarar gani da ido a filin jirgi na jihar Difa wanda ake ci gaba da gini a halin yanzu, don ganin inda aka kwana da game da gine-ginen da kuma irin bukatun da su maginan suke da su domin wato ci gaba da ginin a cikin tsanaki. Abokan aikinmu daga Difa sun aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
Ma'anar wannan rangadin da shi ministan da ke kula da harkokin sufuri ya kawo a nan cikin lardin Difa shine dai na ganin inda aka kwana game da zancen zartas da ayyukan nan na zamanta filin jirgin garin Difa. A cikin wannan tafiyar da Minista Sadu Saidu da ke tare da rakiyar gwamnan jihar Difa, Malam Isa Lamin, a duk wuraren da ya ziyarta ya samu cikakkun bayanai daga bakin majagoranta waɗannan ayyuka. Ya hayya godi magatakardar ofishin gwamnan jihar Difa ya mana raskwanar irin abubuwan da shi minista ya ji ya kuma hango a cikin wannan rangadi.
Shi ga wannan ƙoƙari da shugaban kasa ke yi da shi gwamnatin shi na bunƙasa rayuwar manyan birane na jihohin Nijar. To kun kamar da sani, bana Difa ce za ta karɓa wannan sallah ta 12 Disambar. To shi gare shi ne duka abubuwan da aka yi ga program wanda ma ba a kare ba, ana ƙoƙarin kare su. Shine cikin wannan program ne Allah ya kawo minister saboda shi zo shi gani da idanun shi abin da aka yi jika aeroport, saboda muna son wanga bayan wanga aiki aeroport kin Difa daga ta sai ita za ta zama aeroport international mai capacity din ɗaukar gros porteur. An ga abubuwan da aka yi, shine na farkon halawa tsawon piste da 1800 meter ne, yanzu za a maida ta 3000 meter. Kuma wajen hwadi da 45 meter ne, yanzu kuma za a ƙara buɗa ta ta kai ha 60 meter, ha meter 60. Kenan kun ga wasu abubuwa ayyuka ne aka yi an gaje don saboda kamar da gaya muku yanzu da bunƙasa capacity ɗin waga aeroport ta Difa. Akwai kuma parking na gros porteur da salle d'énergie. Don ga abubuwa ne wanda aka shirya aeroport kin Difa da mur de clôture, saboda duk wata dabba wata komi jirage su zo sauka lami lahiya su tashi lami lahiya. To da kuma akwai kuma pavillon presidentiel, wasu ma duk an kusa kare su, da kwai guérite saboda tsaro, da kwai central electric, da kwai aérogare passager, da kwai bloc administratif. Kuma bugu da ƙari nan Difa za mu unhwani da Direction Régionale de Transport, wadda ba kowace jiha ba ta samu wannan sakamako. To a taƙaice wanga abu sai in na takaitar da shi zan ce muku aéroport kin Difa, kamar yadda nake yanzu zan ƙara maimaita, za a maida ta aéroport de grande capacité internationale wadda duk cikin Nijar daga ta mai sai ita, kuma shine duka jirage da su baro ƙasashen duniya duk daga inda suka taso suna da halin su sabka lami lahiya nan Difa kuma su tashi lami lahiya, ba sun sabka wani wuri ba. Shine abun alfahari saboda Difa kun da tana wajen kilomita 300,000 da mai. To kun ga mu'amalar ta da ƙasashen waje za ta bunƙasa kenan, da wasu investisseurs da wasu baki da ke zuwa su sabka lami lahiya Difa kuma su tashi kamar aéroport na sauran ƙasashen duniya.
Ita dai wannan ziyara ta ba Minista Sadu Saidu damar isar da godiyar shi zuwa ga kamfanonin da ke zartas da waɗannan ayyuka, waɗanda su ne Entreprise Buji Kolomi da kuma Entreprise Summa.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.